من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى, وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya haɗa fuskokin mu a wannan masallaci na Usman bin Affan a nan ƙofar gadon kaya a Kanon Mutubabo a yau Asabar 22 ga watan Rajab shekara ta 1426 bayan hijira, wanda kuma ya daidai da 27 ga watan 8 shekara ta 2005 miladiya. Abin da za mu tattauna a kansa a yau a cikin wannan lacca ta mu mai tarin albarka, janyewar Isra'ila daga yankin Gaza, fashin baki a musulunci. Ina ne yankin Gaza? Ina ne Filistin? Wace ce Isra'ila? Me yasa ta janye? Me janyewar take ɗauke da shi na saƙonni na kusa ko na nesa? Amsoshin waɗannan tambayoyi da waɗansu daban wanda ba su ba, waɗanda za su taru da juna don su gina wannan matashiya, su ne abin da ɗan uwa Dr. Muhammad Sani Umar Musa zai zartar da mu a wannan lokaci. Ban tsammanin masu saurare suna da buƙatar sanin Dr. Muhammad Sani Umar, kasancewar a nan Kano ya yi dukkan matakan karatunsa na farko har ya kammala sakandare, bai bar Kano ba sai a shekarar 1990 lokacin da ya tafi jami'ar musulunci ta Madina don karo karatu, wanda a cikin yin digirinsa na farko da na biyu ya kuma kammala na uku ɗan watanni da suka wuce baya, dukkaninsu akan ilimin hadisi. Don haka muna kuma ta yin aikin kama-kama tare a fagen da'awa tun shekarar 1985 har zuwa yau, wato kusan shekaru 20 tare kenan. Don haka ba tare da na ja mana lokaci ba, zan roƙi Ubangiji subhanahu wa ta'ala da sunayensa mafiya kyawu da sifofinsa mafiya kamala ya arzuta ɗan uwa Malam Muhammad Sani Umar daga mankatar da tawfiqin tattaunawa ta hanyar da ta dace da daidai akan wannan mawdu'i mai matuƙar muhimmanci. Kuma Ubangiji ta'ala ya amfana da mu da abin da za mu ci. Za mu iya barin wani gurbi na tambayoyi bayan malam ya kammala lakcarsa, amma dukkaninsu ya zanto tambayoyi ne da suke da alaka ta kai tsaye da mawdu'in da malam ya tattauna a kai. Ba za mu yi wata wata ba wajen jefar da dukkan tambayar da ba ta da alaka ta kai tsaye da wannan mawdu'i. Ubangiji ta'ala ya amfanar da mu. Malam bismillah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أولا dare mai albarka, kamar yadda muka ji daga ɗan uwa Sheikh Ja'far, za mu yi magana ne akan abin da ya shafi siyasar duniya ta yau. A shekarun baya a irin waɗannan lokuta da mukan shirya irin waɗannan muhadarat, lakcoci, mukan yi su akan wasu abubuwa da suke da alaka kai tsaye da abin da ya shafi addini. Na ce kai tsaye saboda dukkan Wani ɓangare, zamantowar mu musulmi, zamantowar mu waɗanda muke rayuwa a cikin yanayi ko a cikin wannan ƙarni, zamantowar mu mu kanmu muna cikin a ƙalubale kamar yadda sauran ɗan uwa musulmi na ƙasashen duniya a gabas ko a yamma, kudu ko arewa suke cikin wannan ƙalubale. Waɗannan abubuwan da wasu su suka sa muka ga ya kamata a wannan dare mu taɓo batun rikicin Falasɗin. Allah Maɗaukakin sarki yana faɗa a cikin suratul Hashr: هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا فقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa shi ne wanda ya fitar da waɗanda suka kafirce suka kangare daga cikin waɗanda Allah ya ba wa littafi, ya fitar da su daga gidaddajinsu ko guraren zamansu a farkon tattarawa da Allah ya musu, tsoro a cikin zukatansu, har ma suna rushe gidaddajinsu da hannayensu da kuma hannayen muminai. Allah ce to ya ku masu basira, masu tintintini, ku ɗauki darasi daga wannan. Wannan abu ya faru a lokacin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, to amma jiya tana maimaita kanta yau. Abinda Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labari ya faru ga Yahudawan Banin Nadir lokacin da suka yi tunani na su ha'inci Annabi sallallahu alaihi wa sallama su yi masa kisan gilla. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗakar da annabinsa sallallahu alaihi wa sallama bisa makidar da suke kullawa, ya kuma ba shi dama ya yi watsi da yarjejeniya ta zaman lafiya da take tsakanin shi da su, wacce ya yi da su lokacin da ya zo Madina. Tun da daman Allah Maɗaukakin sarki ya bar wannan ƙofa ga annabinsa da sauran mu'minai gaba ɗaya, ko da an yi yarjejeniyar zaman lafiya da waɗanda ba musulmi ba, amma aka fuskanci ha'inci daga ɓangaren su, to ana iya jefar musu da wannan yarjejeniya. Wa inna takhafanna min qaumin khiyanatan fanbid ilayhim ala sawa inna Allah la yuhibbul kha'inin. Matuƙar ka tsorata, ka ji tsoron, ka yi hasashen ha'inci daga wasu mutane, ko jefar musu da alkawarin zaman lafiya da ke tsakaninku, da ke tsakaninka da su. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ba da umarni da a je a fitar da Banin Nadir, a fitar da su daga gidajensu. To a wannan lokaci da suke fita, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su dama kawai su ɗauki abin da raƙuman su za su iya ɗauka na daga cikin kaddarorin su. A wannan lokaci suka dinga farfasa gidajensu da kayayyakinsu suna lalatawa saboda kada muminai bayan sun fita muminai su amfana da waɗannan abubuwa. Yaqribuna buyutahum bi aydihim wa aydil mu'minin. To wannan abin da ya faru a lokacin Annabi sallallahu alaihi wa sallama a cikin ɗan kwanakin da suka wuce, shi muka gani yana maimaituwa. Dukkan wani wanda yake kallon kafofin watsa labarai masu hotuna, talabijin, ya ga yadda Yahudawa suke ta faffasa gidajensu, wasu ma suna ƙona motocinsu, suna kakkarya gadajensu da kayayyakinsu na alfanu na yau da kullum, domin za su fita su bar zirin Gaza ko kuma Gaza kamar yadda su Larabawan suke kiran yankin, za su koma can cikin Isra'ila, can cikin ‘yan uwansu Yahudawa. To wannan fita da Yahudawa suka yi daga Gaza ko yankin Gaza kamar yadda muka saba faɗa ko muke ji ana faɗa, ita ce za mu tattauna a kanta a wannan lokaci.
Wannan yanki na Gaza ɗaya ne daga cikin yanki ko yankuna na ƙasar Falasɗin. Idan muka ce ƙasar Falasɗin, muna nufin har inda ma Yahudawa suka yi kaka gida yanzu suka ce sun kafa daular ta Isra'ila. Duk yanki ne na Falastinawa, duk da su Falastinawan a yanzu ba duka suke so ba, wani ɓangare suke so a ɓantara musu, ake ta wannan gumurzu tun shekara sama da 40. Wani yanki ne wanda yanki ne maso na kudu, wanda yana gaɓar tekun Albahar al-Abyad al-Mutawassit, Mediterranean Sea, ta ɓangaren sa na gabas. Kuma yanki ne ba wanda yake da girma can can da nisa sosai ba, don tsawonsa bai fi kilomita 45 ba. A duka faɗinsa kilomita murabba'in kilomita 300 ne da 65. Saboda haka akwai teku ta ɓangarensa na dama na gabas, akwai kuma Isra'ila ta ɓangarensa na arewa da ɓangarensa na gabas. Na yamma teku, na gabas da arewa Isra'ila, sannan kuma ɓangarensa na kudu akwai ƙasar Egypt. A lissafin da aka yi a wannan shekara ta 2005, adadin mutanen da suke zaune a wannan yanki kimanin 1,390,000. Daga cikinsu 704,000 duk maza ne, a yayin da kuma aka kaddara jimillar mata sun kai 686,000. Wannan wuri da suke zaune bai ishe su ba, da dama daga cikin gidaddaji ko kuma iyalai suna buƙatar guraren zama, wanda ake cewa kusan 91% na mutanen da suke zaune a gurin nan da shekara 10 masu zuwa ba za su samu mahallin da zai ishe su ba. 91. A yayin da kuma ake ga bayan shekara 10 masu zuwa, 70% ne kawai ake tsammanin su ma za su samu. Ma'ana 20% ba za su samu mahallin zama ba. Wannan yanki na Gaza ba shi da wani abubuwa na albarkatun ƙasa ko kuma wasu manya-manyan gine-gine na kasuwanci, kamfaninnika ko makamanta da su. Ba guri ne da ya shahara da wannan ba. Sannan guri ne wanda ba a raya shi ba, saboda a can kan gefen iyaka yake. Galibi ƙasashe za ka samu ɓangaren da yake gefen iyaka bai cika samun kulawa ba, don in ka kwatanta shi da ɓangarorin da suke tsakiya da na cikin ƙasar. Saboda haka ɓangaren yankin Gaza bai samu wata kulawa ba. Bayan an yaƙin 1948 tsakanin Larabawa da Isra'ila ko da Yahudawa, a wani lokacin an koro Larabawa da dama daga cikin ƙasar da yanzu ake cewa Isra'ila. Da damansu suka kwaranyo suka zauna a nan zirin Gaza saboda kan iyaka ne, wasu kuma suka fita ƙasashen Larabawa, wasu ma suka watsu cikin ƙasashen Turai. Saboda haka da dama sun zo sun zauna a sansani na 'yan gudun hijira a cikin yankin Gaza. Saboda haka yankin Gaza yana cike da sansani sansani na 'yan gudun hijira. Mafiya yawan waɗanda suka zo suka zauna a gurin 'yan gudun hijira ne, kuma suna cikin mukayyamat ne, wato sansani na 'yan gudun hijira, ba su da mahallinsu nasu na kansu. Bayan yaƙin da aka yi tsakanin Masar da Isra'ila na shekarar 1968, a wannan lokaci da 67, a wannan lokaci Isra'ila ta shigo ta mamaye Gaza, ta mamaye zirin Gaza, har ma ta shiga wani yanki na ƙasar Egypt, wato Sina. Bayan an dakatar da yaƙi, aka matsawa Masar cewa lallai su sulhu Tsakaninku da Yahudawa. Amerika da sauran ƙasashen Turai na duniya suka sa Masar a gaba, suka matsa mata lamba sai ta yi sulhu tsakaninta da Yahudawa. A lokacin da aka yi sulhun Camp David, lokacin shugabancin Anwar Sadat, aka yi yarjejeniyar zaman lafiya da tsagaita wuta da babu faɗa, babu tsangwama, babu ƙiyayya, da dawo da alaƙar zamantakewa tsakanin Masar da Isra'ila. Tsakanin Masar da Isra'ila. A lokacin Amurka ta alkawarin akwai kuɗaɗe da za ta dinga bawa Isra'ila da wasu wanda za ta bawa Misrawa sakamakon wannan yarjejeniya da suka yi. Kuma yarjejeniyar kawai Yahudawa za su fita daga iyakar da suka shigo ta Masar, ba wai su janye daga zirin Gaza ba. Saboda haka suka ci gaba da zama a zirin Gaza, suka fita daga Sina. A wancan lokacin, lokacin Prime Minister Menachem Begin, a wannan lokacin ma an samu Yahudawa waɗanda suka ce su ba su yarda da batun zaman lafiya ba, saboda su ƙasar Isra'ila kamar yadda suka karanta ta a cikin Attaura ba ƙasa ce wacce kawai iyakarta ta mamaye zirin Gaza ba, a'a, za ta haɗiye har Masar. Domin su a mafarkin su ma da kuma yadda shehunan su ma Attaura suke gaya musu shine Isra'ila kusan za ta mamaye ba ma kawai cikin Masar ba, har Khaibar cikin ƙasar Saudiya, inda lokacin sai na Umar ya kore su, ya fatattake su, suka ce har nan sai sun dawo, duk yana cikin ƙasar su da Allah ya musu alkawari. Don haka wasu suka ce su ba su yadda ba a ce za a janye daga cikin yankin Masar da aka mamaye, a ce kawai iya Gaza za a tsaya. To amma Menachem Begin ya san cewa akwai riba a cikin yin haka din, don haka ya haƙura ya karɓi wannan. Ko kuma Larabawa, ko kuma in ce a wancan lokaci Masar, suka ce sun ji sun gani za su zauna lafiya, babu faɗace-faɗace tsakanin su, kuma ko ma me ya faru tsakanin su na rashin fahimtar juna ba za a yi amfani da makami ba, za a warware matsalar ta hanyar tattaunawa, ta hanyar lumana. To wannan ilimi da aka yi tun wancan lokaci har zuwa yanzu ya sa Masar ita a gurinta ƙasar Isra'ila kamar ka ce Najeriya ce da Nijar, zaman lafiya ake. Idan ma da wata masifa za ta auka wa ƙasar kamar yadda ake yi wa Nijar, mutanen Najeriya suke ta yawan kuɗin taimakawa, to haka ya kamata Masar ta yi da Isra'ila. A lokacin an yi kashe-kashe, an zubar da jini, yara yan sama jannati sun yi bala'i. To amma abin da ya ci kira Masar saboda 'yan kwabbai da 'yan daloli da ake samu a wannan lokaci har zuwa yanzu daga hannun Amerika, suka ce ba za su yi wa wannan kullum ba. Shi yasa za ku ga dukkan abin da zai faru tsakanin Isra'ila da Masar, to babu batun barazanar amfani da ƙarfi, la ita Isra'ila wala ita Masar, babu maganar a yi amfani da ƙarfi. Don haka ko da za a kashe Falastinawa gaba ɗaya a musu kisan kiyashi, babu abin da zai sa gashin jikin shugaban ƙasar Masar ya tashi. Don haka zai yi ta ƙoƙari yaya za a ciyo kan abin ta hanyar laluma, a yayin da su kuma Yahudawa suke ta amfani da makamansu masu tsananin kisa, suke amfani da sojojinsu suna murƙushe Falastinawa. Don haka zirin Gaza ya ci gaba da zama a hannun Yahudawa. Isra'ila ta ga abin da za ta yi shine ta kawo Yahudawa masu tsatsauran ra'ayi, ba wai Yahude wanda yake dan iska kawai cikin Yahudawa, wato iskanci irin da Yahudawa, a'a, Yahudi wanda kullum yana riƙe da Attaura, mai sa masu ayar hulan nan, ya zauna yana ta karatu yana karkaɗa jiki, wanda kullum yana ƙarƙashin shehunansa na Attaura, wanda bai yarda da wani sassauci ko a saki wani abu na abin da yake ganin haƙƙinsa ba ne, irin su ya kamata a ɗauko, aka dinga kuma kwaso su daga ko'ina a duniya, ana zuwa ana yi musu gidan daji a nan cikin zirin Gaza. Wannan gidan daji da ake cewa gidan dajin Yahudawa, 'yan kama guri zauna, 'yan kaka gida. To an gina a wancan lokaci, an gina wajen abin da ya kai a unguwanninsu kimanin 21 ko ma da biyu.
Kowace unguwa akwai Yahudawa da aka zo aka ajiye mata da mazajensu da 'ya'yansu, waɗanda aka kawo kuma a sojojin Isra'ila ko kuma za su yi gadi na waɗannan Yahudawa ɗan kaka gida. Za su yi gadi su tsare su da karnuka da makamai miyagu. Su ma Yahudawan 'yan kaka gida aka ba su dama su riƙe makamansu domin idan suka haɗu da wata barazana su kare kansu. Saboda haka aka samu base base na sojojin Isra'ila kimanin 13 waɗanda kawai suna gadin waɗannan Yahudawa 'yan kaka gida ne. To waɗannan Yahudawa 'yan kaka gida an ba su dama da wanda ya ga wata gona ta yi masa a kusa da shi yana son ya ƙwace ta, koda ta Falastine ce ya ƙwace, yayi abin da yake so da ita. Idan noma shi ma yake so yayi noma a ciki, idan wani abu yake so ya gina, ya gina a ciki, in kasuwanci ma zai yi. Saboda haka suka yi ta ƙwace wa Falastinawa gonaki, har aka wayi gari cikin shekara wajen 38 da kafuwarsu a wannan wuri, ya zama na an ƙwace wa Falastinawa mafi yawancin gonakin da suke yi don noma suna samun abinci. Aka wayi gari uban da aka ƙwace wa gonarsa, ɗansa da ya taso bayan uban ya rasu, shi kuma yana aiki a ƙarƙashin Bayahude, Bayahude yana biyan shi abin da ya ga dama. Saboda haka gonar ubansa ce, amma Bayahude ne mai ita yanzu, kuma shi yana aiki a ƙarƙashin Bayahuda. Sannan duk sanda suka ga dama suna iya su kashe Bafalastine, babba ne ko yaro ne, mace ce ko namiji ne, da hujjar kare kansu. Kuma sun samu lasisi daga ita gwamnatin Isra'ila da kuma sojojin Isra'ila akan cewa suna iya yin wannan domin mataki ne na kare kansu. To wannan yasa su ma Falastinawa suka ga bai kamata su zauna haka nan ba, ya kamata su ma su shiga su ruɗu, ko dai a rayu cikin mutunci da aminci da daraja da karamci, ko kuma a mutu gaba ɗaya. Saboda haka aka samu ƙungiyoyi waɗanda suka yi ƙarfi a cikin Gaza, musamman ƙungiyar Hamas, a harakatul muqawamatul islamiyya wanda suke taƙaita ta a Hamas, suka yi ƙarfi a cikin Gaza, bayan aljihadul Islami su ma suka yi ƙarfi. Dukkan waɗannan sun ce za su yaƙi ne daga Yahude da aƙidar su ta addini, ba wai aƙida ta su Larabawa ba ne. Abin da ya cuci Falastinawa ko kuma rikicin Falastinawa da Yahudawa, yadda da farko Larabawa suka yi ta ƙoƙarin su mayar da cewa rikici ne tsakanin su Larabawa da Yahudawa. Domin suka faɗi haka, kaga an cire sinadarin addini daga cikin rikicin. Ba maganar kuma a ce addini ne ya haɗa, a Larabawa ne aka taɓa ‘'yan uwansu Larabawa, saboda haka suke ta ƙoƙarin fafutukar ‘'yan uwansu, wato haƙƙinsu. Aka yi ta tafiya a haka, daga ƙarshe Larabawan suka fara tozarta ‘'yan uwansu Falastinawa ɗin, sai waɗannan su zagaye su ƙulla alaƙa da isu da Isra'ila. Masar suka zagaye suka ƙulla alaƙa, Larabawa suka zo suka yi taro, aka ce Masar ɗin sun yi rashin mutunci, sun zama saniyar waye, sun fita daga dangi, aka ma ce an kore su daga ƙungiyar Larabawa, a ƙungiyar ƙasashen Larabawa, aka ɗauke da kwatarta daga Masar aka maida ta Tunis. Bayan ɗan lokaci ƙanƙani sai ƙasar Jordan su ma suka ce su ma sun ƙulla alaƙa da Isra'ila, an samu zaman lafiya kuma babu faɗa, babu tashin hankali. To shi kenan sai sauran ƙasashe ma kowa kuma da ana tafiya san ƙasan ƙasa aka fara gudu kuma kowa ƙoƙari yake ya samu ya shiga aljihun shugabanni na Isra'ila saboda 'yan daloli da zai samu daga gwamnatin Amerika. Sai ga mana tun ana bin ma abin a ɓoye a ɓoye, irin su ƙasar Qatar ana ɗan ƙulla alaƙa a ɓoye da kasuwanci a ɓoye, kada 'yan sauran 'yan zama gari su ji a tashi a yi hore a yi bala'i. To har ya kai kuma yanzu ma an daina yin maganar ma abin a ɓoye, yanzu a fili ake yi, kamar ƙasar Mauritania Suka zo suka kulla alaƙa, 'yan ƙasar suka fito suna zanga-zanga ba su yadda ba, aka sa 'yan sanda da sojoji suna ta dukansu suna kakkashe na kashewa. To aka daina ma jin kunya saboda Isra'ila, Amerika za ta yi alkawari da duk wanda ya yarda ya dawo da hulɗarsa da alaƙarsa da Isra'ila akwai 'yan daloli da za a bashi duk wata, duk shekara. Saboda haka daga ƙarshe Larabawa sai suka zo suka yi fita hannunsu daga cikin rikicin Falastinawa, suka zura musu ido. Da ana cewa rikicin gabas, rikicin Larabawa, sai aka da ana cewa rikicin Gabas ta Tsakiya. Kaga an fitar da Larabawan da ba a Gabas ta Tsakiya suke ba, irin su Morocco, irin su Tunis, duk dai wata ƙasar Laraba, irin su Lebanon, irin su abin nan ƙasar Mauritania, duk dai wata ƙasa da za ta kira ta Laraba, su Sudan, da ba a Gabas ta Tsakiya suke ba, su sun fita tun da rikicin na Gabas ta Tsakiya ne. To ana faɗar, ana faɗar haka, ana faɗar haka. To yanzu wannan ma aka bi aka zo aka daina faɗa. Yanzu an daina ma cewa rikicin Gabas ta Tsakiya, sai ake rikicin Falasɗina da Isra'ila, rikicin Falastinawa da Isra'ila. Kaga su ma ƙasashen Gabas ta Tsakiya din sun zama ɗan kallo. To mu tun karan farko aka ce an fidda mu. To yan Hamas da sauran irin su yan haraka wannan ƙungiyar al-Jihad al-Islami su sai suka ce to su da sunan addini za a yi. Kaga za a da sunan addini, mu ma da ruwan mu kenan. Kuma yadda za a su yi magana mu ma haka za mu magana. Wanda za su ce sun yadda ko ba su yadda ba, muna da dama mu faɗi haka, tun da rikici ne na musulunci, mu ma kuma musulmi ne. To saboda haka suka shiga wahalar da Isra'ila ta kai hare-hare da ƙunar bakin wake da kashe sojojin Isra'ila da jefa makamai da suke yi masu linzami cikin yankin da aka ware wa 'yan Yahudawa 'yan kama gida da 'yan kama guri zauna. Ya zama sun sa Isra'ila cikin wani hali mawuyaci ƙwarai da gaske. Isra'ila ta zama tana asarar miliyoyin kuɗi a duk shekara domin ba wa waɗannan wurare na 'yan kama guri zauna kariya da biyan sojojin da za a ɗauka su je su yi, ga kuma asarar makamai da abubuwa masu yawa. Sannan su kuma 'yan kama guri zauna ɗin su kuma a lokacin suka fara samun kansu cikin mawuyacin hali, babu kwanciyar hankali, babu nutsuwa. Ta kai mutum idan yana da gida sama da ƙasa ba zai iya kwana a saman ba, saboda yana tsoron yana cikin bacci wani ɗan ƙunar baƙin wake ya jeho makami mai linzami. Ya zama ba za su iya yawo a tsakar gida ba ma wani lokaci, suna tsoron kai ya faɗo musu. Masu jihadi na Falasɗin suka ci gaba da samun wata nasara, duk da ana kashe su, to amma da su suna neman mutuwar ba tsoron su suke ji ba. Mutum ma zai je ya mutu ne da kansa, ya san mutuwar zai yi, domin gashi nan ya sa duk da mamai a jikinsa ko ina da ina, saboda haka ya san ƙonewa zai yi. Yahudan shi yake son rayuwa, saboda haka shi yake gujewa mutuwar. Don haka Yahudawa suka shiga wani hali na rashin kwanciyar hankali, har ta kai da daman su ma suna ƙoƙarin su fita su koma cikin ƙasashen Turai inda suka fito. Har ta kai wani abin da aka rubuta na wani report, maganin Viagra ɗin nan da aka yi na amfani da shi wajen mutum ya ƙara ma mutum kuzari wajen saduwa da iyalinsa, aka ce ba inda ake sayansa irin Isra'ila, saboda ba yadda za a yi mutum ya samu kuzarin kusantar iyalinsa matuƙa yana cikin fargaba da tsoro da tashin hankali. Ba haka kullum suna buƙatar sai sun sha wannan magani kafin su iya kusantar iyalansu. Saboda haka ya zama ba inda ake sai da maganin Viagra irin Isra'ila. Wannan bala'i da ya bala'i, dole ne wasu masu tsatsauran ra'ayin cikinsu su kansu su fara sake tunani. Ariel Sharon, shugaban ko firaminista na Isra'ila, ɗaya ne daga cikin manyan 'yan ta'adda na duniya wanda tarihi ba zai manta da su ba. Ariel Sharon tun kafin ya zo wannan matsayi da yake kai, tun lokacin yana wazirin difa, Minister of Defense na Isra'ila, kai tun ma yana kwamanda na sojojin Isra'ila, ya zama mutum ne wanda yake mai ishin jinin musulmi ko jinin Larabawa ko jinin Falastinawa. Ya kashe adadi mai yawa Mutanen Falastin a Lebanon, a wannan madba'a da aka yi, kisan kiyashi da aka yi wa Falastinawa a 1982 a Sabra da Shatila, wanda Isra'ila ta ba wa sojojinta dama da kuma 'yan kanzaginta waɗanda suke mara mata baya, ta ba su dama su shiga cikin sansanin Falastinawa su kashe duk wanda za su gamu da shi. A lokacin an kashe mutum ya kai wajen 20,000. Duniya tana gani, 30,000 da wani abu. Duniya tana gani aka yi wannan kisan kiyashi ƙarƙashin jagorancin Ariel Sharon. Robert Fisk marubuci ne na jaridar Independent ta Ingila, ya sha rubutu akan wannan, wanda har ma yana mamakin a ce wannan mutum da yake da wannan baƙin tarihi da irin jinin da ya zubar na ɗan adam, mace da namiji da tsoho, domin wanda ya ga hoton sau ɗaya ba zai iya ƙara kallon hoton ba saboda munin abin da zai gani. A ce Ariel Sharon kuma yanzu shi ne gaba ɗaya ke shugaban da Isra'ila, kuma aka zo aka ce ai za a zo a kawo wata ajanda ta zaman lafiya tsakanin Falastinawa, ta kafa daular Falastini, ta kaza ta kaza ta kaza, kuma Laraba su ce sun amince a ƙarƙashin tafiyar Ariel Sharon. Saboda haka yace Ariel Sharon ba yadda za a yi ya zama mutum ne da za a yi maganar zaman lafiya da shi. Don haka yana hawa duk Yasser Arafat da biyayya ta Yasser Arafat ga gwamnatin Amerika, baya tsallaka wani kara da gwamnatin Amerika za ta gicciya masa. Duk da irin ikhlasi na Yasser Arafat, Ariel Sharon ya ce Yasser Arafat ɗan kishin Falastina ne. Ba fa inda za ka hango kishin Falastina tare da Yasser Arafat. Yasser Arafat ya je abin nan ƙoƙarin zaman lafiya da aka yi na Oslo, inda suka je suka sayar da Falastina, inda suka je suka fitar da kadiyar Falastina daga zaman ta kadiya ta Larabawan ma, suka da ita kadiya ce issue ne nasu so da Isra'ila, wanda shi ne dalilin ɓata wasu da Siriya, ƙasar Siriya da ƙasar Lebanon. Saboda shi ya ware ya je ya haɗa kai yanzu da Yahudawa. Yanzu babu maganar bore, babu maganar ɗaukan makami, babu maganar sunkuru, balle ƙunar baƙin wake. Yasser Arafat bai gajiya ba a tarihinsa wajen yi musu biyayya da zartar da abubuwan da suke so, da kama shugabannin 'yan jihadi yana ɗaure su, yana sa su a kurkuku, ya gana musu azaba da shi da 'yan sandansa. Ko waɗannan abubuwa da Yasser Arafat yake yi bai gajiya ba, amma Ariel Sharon ya ce Yasser Arafat ɗan kishi ne, don haka ba zai yi da shi ba. Bush ya zo tsara musu ga yadda za a yi, shi ma Bush ya ce ba zai da Yasser Arafat ba. To in ka tsaya sai ka ga me Yasser Arafat ya yi musu. Duk wani musulmi Yasser Arafat ya ɓata masa rai, amma su ne Yasser Arafat ya musu. Akwai wani abu da Yasser Arafat ya dage ba zai yi ba, abin da Yasser Arafat zai yi to ya fi ƙarfin sa ne, ba wai shi da kansa ya yi imanin kada a yi shi ba. Yasser Arafat an neme shi da ya kama shugabannin 'yan sunkuru da 'yan ƙunar baƙin wake, ko ya kashe su ko ya kulle su. Yasser Arafat ba zai iya ba. In ya ce zai yi to za a yaƙin ba sata ne, don haka ba da zai yi. Su Ariel Sharon da Bush sai suka fahimci wannan a matsayin Yasser Arafat yanzu ya tsufa, ba zai iya musu komai ba, ya kamata a samu sabon jini. Sai haka suka yi kutu da suka yi suka kashe shi. Aka kashe shi, aka ce mutuwa ya yi da rashin lafiya, haka nan tafi sabilillah, bayan su suka kashe shi. To aka zo aka sa Mahmud Abbas Abu Mazin. Abu Mazin ɗin nan khalfiyarsa ta addini, background ɗinsa na addini, dan aqidar Baha'iyya ne. Aqidar Baha'iyya aqida ce wacce ta yi imani da cewa Qudus haƙƙi ne na Yahudawa ba na musulmi ba. Aqidar Baha'iyya. Saboda haka su ba su ga dalilin da zai sa a yi ta faɗa ba ana kashe juna saboda kawai wai an karɓe musulmi Qudus, tunda daman su abun su ba na musulmi ba ne. Abu Mazin wanda shi ne shugaban Falasɗina na yanzu, aƙidar gidansu kenan.
A shirye yake ya yi abin da aka sashi. Saboda haka da suka kashe Yasir Arafat sai suka ɗora shi. Suka ɗora shi, ya yi ƙoƙarin ya yi wani abubuwa, amma abin ba zai yiwu ba. Falastina duk gaba ɗaya ba sa tare da shi, suna tare da 'yan sunkuru, suna tare da 'yan Hamas, suna tare da 'yan jihadin Islami, kai hatta ƙungiyar da yake miƙa kansa da ita, wato Al-Fatah, su kansu sun zama 'yan sunkuru ɗin don an samu shuhada al-Aqsa. Saboda haka babu yadda zai yi. Ariel Sharon ya ga shi ma dai Abbas ba zai iya yin wani abu ba. To shi ne ya zauna ya yi tunaninsa. Bayan sun je can, Bush ya ba su tashi nashi plan ɗin wanda ya sa ma suna Mafrod, wato kharitar zaman lafiya, taswirar zaman lafiya. Bayan ya sa ya ba su wannan, sun dawo, Sharon ya ga ta Bush ta yi tsanani, ba zai iya aiki da ita ba. Saura kai tattara ta Bush ya jefar, shi ma ya tashi ya yi fara tari tashi, ya je kawai Bush, Bush ya ce ya yi. Saura da shi ma Bush ya aje tashi. Yanzu aka karɓi ta Sharon. Sharon kuma ya ce shi zai yi tashi ohadiyatul jami, wato ko da babu haɗin kan Falastinawa shi zai ba su haƙƙin. Shi da ya shirya batun janyewa daga zirin Gaza. Batun janyewa da zirin Gaza ya shirya shi bisa matakai guda huɗu. Wannan yayatin da ake yi da hauma gaga da ake tsayi akan janyewar, wannan matakin farko ne ya yi, saura mataki uku fa nan gaba. Kuma duk mataki sai ya kai shi majalisar dokoki ta Isra'ila an yi ƙuri'a, in an yarda ya yi mataki na gaba, sannan mataki na uku in yi shi ma sai ya kai shi majalisa, in an yarda ya yi shi, sannan na huɗu. To na ɗayan ne fa yanzu aka yi, akwai na uku, na uku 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 ɗin nan, ko dai na biyu ko na biyu ko na uku ko na huɗu, a iya samun wannan kiwa. Saboda haka a kowane lokaci ana iya komawa ruwa, janyewar ta zama suna ce, ba wai janyewar ba ce. Sannan abin da za mu fahimta, ya kamata mu fahimta, wasu suna tsammanin kamar an janye daga yankin Falastinawa. Abin da aka janye daga cikinsa, wannan gurin zirin Gaza, bai wuce 6% na ƙasashen Laraba da Isra'il ta mamaye ba, bai wuce 30% na abin da su Falastinawan suke buƙata ba. Don Falastina suna buƙatar a ba su yankin da aka mamaye a shekarar 1968, banda wanda aka mamaye a shekarar 1948, wannan sun bar wa Yahudawa su ci gaba da rikewa. Ƙudus ɗin a raba ta biyu, Yahudawa su riƙe ta yamma, su riƙe ta gabas. To wannan yankin shi kansa kusan akwai 70% yana hannun Yahudawa ne. Yanzu ana magana 30% ne. To ai kaga ba a je ko ina ba, yanzu aka fara jan ɗin. To sannan janyewa ce wacce ta zo na farko saboda shi Ariel Sharon yana buƙatar ya sake wata khutta, ya sake wani plan na yadda zai tabbatar da Yahudawa mafarkin da suke yi na su ga sun kafa daula mai faɗi minal Furati ila nahar, ma'ana ila Nil. Ya jarraba amfani da waɗannan 'yan kaka gida a Gaza. Gaza, kamar da muka faɗa, mafiya yawancin waɗanda suke gurin duk musulmi ne, banda ma zauna gurin kuma da waɗanda suka yi hijira a 1948 suka zo suka kama guri a nan. To banda waɗannan, sauran waɗanda suke Yahudawa a gurin ba za su yi 2% ba, ‘yan kaɗan ne, ba su kai ma 1% ba, ‘yan kaɗan ne suke zaune a gurin. Saboda haka demografiyan a yawan jama'a kusan musulmi su ne ta gaba, ta bayan su, ta ko'ina. Na haka ba waɗannan kariya zai yi wuya, za a kashe kuɗi. Ariel Sharon ya ga ya kamata ya ɗan khaffafa, ya rage wa bajet ɗin da yake yi nauyi saboda kariya da yake bawa 'yan kama guri zauna a Gaza. Kuma sannan Gaza ɗin nan ba wani abu yake samu ba. Sannan kuma yanzu an samu Abbas Abu Mazin zai riƙe a wato hannun Falastinawa masu kai hare-hare, masu ƙunar baƙin wake, zai sa 'yan sandansa su yi gwagwarmaya da su. To shi Ariel Sharon yana ga ya samu mai masa aiki a Gaza. Saboda haka ne 'yan kwanakin baya ma a watan Julai ɗin nan har aka samu ɗan fito na fito tsakanin 'yan sandan Abbas Mahmud da 'yan Hamas. A ciki saƙo ne shi Abbas Mahmud yake ba wa Isra'ila cewa ya fa shirya, 'yan sandansa a shirye suke su yi fito na fito da 'yan Hamas. Saboda haka Ariel Sharon ya ce bara ya janye da Gaza, sai ya barwa Abbas Mahmud aikin bawa Isra'ila kariya ta ɓangaren yankin Gaza. Na kaga ba zai kashe kuɗi ba, ba zai kuma lalata makamansa ba, ba zai kuma jefa sojojinsa cikin halaka ba, cikin haɗari ba, domin ya janye shi ya fita ya bar wa Abbas Mahmud wannan aiki. To saboda haka Ariel Sharon yanzu ya zo ya sa aka fara janye waɗannan 'yan kaka gida, ana fitar da su. Ana fitar da su maimakon gine-ginen da suke da aka yi a gurin, wanda asali gonaki ne na Falasɗinawa aka ƙwace, wasu kuma gidaje ne ma aka rushe, suka zauna su Falasɗinawa shekara 38 cikin bala'in fatara da talauci da rashin muhalli. A yanzu Ariel Sharon zai kwashe 'yan kaka gida, gidan ya bar musu ma a matsayin compensation, a matsayin wani biya na abin da aka da suka rasa, suka ga ba za su yi ba, gara su rushe kada ma musulmi su fa'idanta da komai. Shi ne aka musu su suna rushe gidajen su, suna ɓaɓɓalle su, suna ƙoƙƙona su, wani har motar sama ƙona ta yi a nan. Saboda duk wani abu mai amfani suna ƙoƙarin su lalata shi domin kada su bar wa Falasɗina wani abu da za su ƙaru da shi a gurin. Bayan bala'in guba da suka zo suka bibbine a wasu gurare na Gaza ɗin, duk wato guba da aka samu da ake fitarwa ta makamin nukiliya da Isra'ila take ƙoƙarin ta yi. Akwai gurin da ake kira George Katsif, mukayyam ne, sansani ne na 'yan gudun hijira. Isra'ila an ce ta binne tan 50,000 na guba a wannan guri. Saboda haka ko da sun janye, Yahuda suna cikin, Falasɗina suna cikin bala'in wannan guba kan 50,000. Suke ta fita ɗin, sannan bayan sun fita ɗin ba wai shi kenan su kuma abin nan 'yan Falastini za su zo su kama gun ba, a'a, kamar da yake matakai ne, yanzu matakin a janye ne, amma gurin yana hannun Isra'ila har zuwa ne. Sai daga baya kuma za a zo a yi tattaunawar a danka musu su kuma shugabannin Falasɗina. Sannan bayan wannan akwai ƙofofin shigowa Gaza ɗin gaba ɗaya, su kuma a kewaye suke, babu wanda zai shiga ko ya fita sai ya bi ta hannun sojan Isra'ila, sai sojan Isra'ila ya yarda ya fita ko ya yarda ya shigo. Saboda haka kurkuku ne aka ƙara faɗaɗa shi. Gazan ta zama wani kurkuku babba na Falasɗinawa, wanda da an daddatsa ta, to yanzu a haɗe su ɗaya. Sannan Ariel Sharon yana buƙatar ƙarin sojoji da za su yi masa aiki a Diffatul Gharbiya, can gurin da suke kira West Bank, kan iyakarsu da Jordan. Nan gurin yana wani ɓangare kaɗan an ce an bawa Yasir Arafat tun lokacin yana da rai, mafiya yawan gurin kuma yana hannun Yahudawa. To waɗanda ‘'yan kama guri zauna za a kai wasu can a jirgin su kuma a can. Waɗannan Yahudawa guba ne, kuma a nan za mu ƙara fahimtar cewa shugabannin musulmi da suke yaƙi da musulmin da ya ce zai yi addininsa ko zai gina siyasarsa akan addininsa, banzayen shugabanni ne marasa hankali, marasa tunani. Domin duk duniya za ka samu, yanzu muka ɗauki ta Isra'ilan kanta, za ka ga cewa suna amfani da masu addininsu don cimma manufofi. Yanzu Ƙudus, duk 'yan kaka gida da ake kaiwa Ƙudus, ba a kai wani wanda bai damu da addini ba.
Wanda yake ɗan mutum addini, wanda shi yana ɗaukar abin aƙida ne, in ma ta kama zai iya mutuwa a kansa, shi za a kai Kudus a je a ajiye. Ana ga shi ne zai yi fafutuka wajen tsare Kudus ɗin nan kada ta kubuce. To saboda haka waɗannan Yahudawa masu addini ana ba su muhimmanci ƙwarai da gaske. Makarantunsu ana kula da su, ana kula da ɗalibansu, ana kula da duk harkokin da ya shafi ilimin su. Haka nan hakamat, wato shehunan attaurar tasu, su kansu ana kula da su. ‘Ya'yansu da suke cikin sojoji, ‘ya'yansu waɗannan Yahudawa masu tsaron ra'ayi da suke cikin sojoji, suna ci gaba da karatuttukansu na addini a hannun shehunansu. Saboda haka suna tafiya tare da harkar addinin da siyasar agwame. Duk da a ce Isra'ila ai ƙasa ce da ba ta kafa ba addini ne system ɗinta ba, wanda ko ba haka ba ne. Akwai fati ma na 'yan addini ɗin, waɗanda masu shugabannin fatin su ne shehunai na kiristocin Yahuda, su ne shugabannin fatin ma. Amma yanzu kamar ƙasar Egypt, haramun ne, haramun ne, haramun ne wani ya kafa fati da suna addini, haramun ne, ba zai yi ba kawai. A kundin ƙasar wannan a rubuce babu wani hizb fati da za a kira hizb Islami. Wai in ka faɗa haka to su bai ne su. In ka ce ka kafa fatin ka na musulmi ko na musulunci, to su nasu kenan ba na musulunci ba ne, to ba ka kafa ba. To amma a Isra'ila akwai wannan. Saboda haka wannan yan kaka gida bayan kowanne ana da sunan shi da kuma kuɗin da aka yi alkawari za a bashi, saboda Ariel Sharon da ya yi wannan plan ɗin nashi ya jefar da na Bush, ya ce nashi zai yi, ko da za a zauna da shugabannin Falasɗina a tattauna ko ba za a zauna ba, shi nashi shi kaɗai zai yi ta ɓangare guda. Amma sai da ya ce Amerika ta bashi kuɗi, ba zai yi kyauta ba. Saboda haka sai da ƙasar Amerika ta ba da $2.2 billion, dala biliyan 2 da dubu ɗari biyu da miliyan 200. Saboda haka sai da aka karɓi wannan kuɗin da su ne ake yin wannan janyewar. Sannan kuma kowane ɗan kaka gida akwai sunansa da aka rubuta, akwai wasu kuɗaɗe kuma da za a bashi, sannan akwai gidaje da za a zaunar da su a ciki. Gidajen da za a zaunar da su ba sa biyan kuɗin lantarki, ba sa biyan kuɗin ruwa, ba sa biyan kuɗin waya, kyauta suke zaune. Sannan duk wata kuma akwai albashi da za a ba su, kawai su ba wa ƙasar Isra'ila kariya da sunan ne da sunan addini. A ƙasashen musulmi kuma ba za a yi maganar fati da sunan addini ba. Saboda haka Ariel Sharon zai janye daga zirin Gaza kamar yadda muka faɗa, na ɗaya saboda irin asarar rayuka da suke samu, tunda guri ne da Falasɗinawa suka fi yawa. Sannan ƙungiyar Hamas take da ƙarfi yadda ta tattama a nan take, 'yan jihadin Islami suke da ƙarfi yadda ta tattama da kwatar su a nan take. Sannan kuma ba wata riba ce babba ake samu ba ta zama a gurin. Sannan abu na uku, Abbas Mahmud Abu Mazin ya yarda shi da 'yan sandansa za su katange ko kare Isra'ila daga 'yan Hamas da 'yan jihad da za su dinga kai hare-hare. Saboda haka kaga za a amfani da su kenan. Sannan abu na uku, janyewa ce amma a hoto kawai, ba wai da gaske ba, tunda yana daga cikin abin da aka rubuta a cikin takardar janyewar cewa Isra'ila tana da haƙƙin duk sanda ta ga wani ɗan abin da bata amince da shi ba ta kuma komawa ta kutsa. Saboda kaga ai suna ne. Sannan kan iyakokin Gaza gabaki ɗaya za su zama a hannun sojojin Isra'ila. Wuraren 'yan kama gida da suke Daffatul Garbiya, West Bank guda huɗu da aka ce su ma an kwashe 'yan, to su ma suna ƙarƙashin fa wannan gurin yana ƙarƙashin Isra'ila ne, ba yana ƙarƙashin Falasɗina ba ne gaba. Ko da an kwashe 'yan kaka gida, sojojin Isra'ila su gaba da zama a gurin. Saboda aka kwashe su da barin su duk ɗaya ne, tunda dai bai dawo hannun musulmi ba. Sannan bayan haka akwai aljidarul azib, wannan katangar da Sharon yake ginawa wacce yake don ta bawa Yahudawa kariya daga 'yan hare-haren ƙunar baƙin wake da suke shigowa Isra'ila suna kakkashe musu mutane. Wannan katangar ita kanta ana so in an gina ta don kada a bar wasu a wajenta, shi yasa ake ƙoƙarin shigo da su. In aka shigo da su za a kawo su Kudus.
Ƙudus ɗin nan yankin ta na yamma daman tuni Isra'ila ta ce ita ce hedikwatarta. Yanki na gabas shine siyasar Arafat suke cewa a bar musu. To yankin gabas ɗin Ariel Sharon ya yi rantsuwa cewa babu yadda za a yi ya koma hannun Falastinawa, ba zai yiwu ba. Saboda haka Ƙudus tana cikin katangar da Ariel Sharon zai yi, ana son duk waɗannan Yahudawa da aka kai waje su dawo cikin katanga. Saboda haka a bar Falastinawa a can, waɗanda kuma suke cikin Isra'ila, Falastinawan da suke cikin Isra'ila waɗanda ake kiran su a Arabu 48, waɗanda su bayan an yaƙin 48 su ba su gudu ba, sun ci gaba da zama a cikin Isra'ila, wanda yanzu suke ɗauke da 'yar ƙasa ta Isra'il, nationality na ƙasar Isra'ila, su kuma suna ƙara ƙaruwa. Saboda haka ana tsoron nan gaba yawan su zai su zo su fara kunnen doki da Yahudawa, don sun haura miliyan, suna cikin kuma tsakiyar Isra'ila. Saboda haka dawo da 'yan kaka gida wasu cikin ƙasar Isra'ila domin a ƙara samun Yahudawan su, tunda ba su ba yadda suke su ta hayyafa ba, kamar da Larabawa za su ta hayyafa. Su wani ma ba zai auren ba, wani kuma iya auren ta bai ɗa ɗaya yake so, sai ɗansa sai karansa. Saboda haka baya buƙatar wani ƙari. Ma haka kullum raguwa za su yi ta yi. Su kuma waɗannan Larabawan yaro da ya ɗan fara tasa ma bai kai ma wani shekaru masu yawa ba za a yi masa aure, so suke su ta yawa. To wannan ta tsorata su Ariel Sharon ɗin, wanda yana daga cikin abin da yasa suka janye da Gaza su waɗannan Yahuda a dawo da wasu cikin Isra'ila ɗin ita kanta, wasu kuma a aje su a Ziffa, wasu kuma a dawo da su Qudus, inda za su zama suna ba wa Qudus kariya tare da waɗanda dama akwai su suna nan. To saboda haka idan muka kula da janyewar ba ta kai mahimmancin da aka bata ba. Idan ka duba kafofin watsa labarai na duniya har ma na Larabawa, za ga irin mahimmancin da aka bata, kai ka ce daular Falasɗina ce za a kafa. Gaba ɗaya aka wasu ma suka tsaye da shirye-shiryensu banda nuna janyewar Yahudawa ko 'yan fitar da 'yan kama guri zauna, fitar da su daga cikin gidajensu, banda wannan ba abin da suke nunawa 24 hours. To wannan kuma dan duk a ƙara fito da Ariel Sharon a matsayin kamar yadda Bush ya kirawo shi man of peace, mutum mai son zaman lafiya, mutumin da ya kashe rai 30,000 kuma shi ne mai son zaman lafiya. To kamar yadda Laraba suke cewa inna tuyura ala ashkaliha taqa'u, wato tsuntsu ko ya tashi in kaga ya sauka cikin wasu tsuntsaye kar kula za ga ƴan uwansa ne, ire-irensa ne, ba zai sauka cikin waɗanda ba danginsa ba. Saboda haka shi kansa Bush da Ariel Sharon ai duk jirgi ɗaya ne ya kwaso su, wajhani ne da ummatin wahida. Saboda haka jirgi ɗaya ya kwaso su, shi kansa Bush ɗin abin da Ariel Sharon yake yi wato Falastinawa, shi kuma shi yake wa mutanen Iraki, shi yake wa mutanen Afghanistan. Saboda kaga dole ne ya ɗauki Bush a matsayin mutum mai son zaman lafiya, domin irin abin da suke yi guda ɗaya ne, kuma wannan su suke fassarawa da sunan zaman lafiya. Domin a gunsu in dai ba jinin arne aka zubar ba, to ba tashin hankali aka yi ba. Inda za a kashe musulmi ko dubu nawa ne a rana ɗaya, wannan ba tashin hankali ba ne, ana nan dai a cikin zaman lafiya ake. To saboda haka a Mahmud Abbas, shugaban Falasɗinawa, yanzu ya fara maganar cewa zai ƙwace makamai daga hannun 'yan muƙawama, 'yan turjiya, 'yan ƙunar baƙin wake, 'yan Hamas. Ya fara maganar wannan, ya fara nuna wa mutane cewa ƙoƙarin su da shi da siyasar Arafat da suka yi tayi na a zauna kan teburi ɗaya da Yahudawa shi ne ya haifar da janyewar Yahudawa yanzu daga zirin Gaza. Wannan zama da suka yi tai ana shan lemo, ana gaisawa, kyamara na ɗaukar hotonsu, shi ne ya haifar da janyewar Ariel Sharon. A yayin da su 'yan Hamas da sauran ma 'yan Falasɗin ɗin suka tabbatar da cewa janyewar Yahudawa daga zirin Gaza sun yi ta ne sakamakon hare-hare da ƙunar baƙin wake da sawarikul Qassam Makaman Qassam da ake kai hare-hare ana harba musu dare da rana, da asarar kuɗi da suke yi da ta sojoji da na makamai, waɗannan abubuwa a tattare su suka ja Isra'ila dole ta janye daga zirin Gaza. Idan kuma haka shine ya faru, to ashe kenan tirjiya da wannan gwagwarmaya ita ce za ta sa a 'yanta ƙasar Falasɗin daga hannun Yahudawa. Don haka kaga kenan za su ƙara ƙaimi. Shi yasa daga cikin Yahudawa masu ɗarɗar sun ce, masu cewa bai kamata a janye ba, su abinda suke cewa Sharon in aka janye to wata sakayya ce aka yi wa 'yan Hamas. Abbas Mahmud ya ga bayan zaɓen da aka yi na local government kusan 'yan Hamas ne duk suka cinye, shi bai ci ba. Don haka ya fahimci cewa ba ya da jama'a, shi kaɗai ke kiɗansa yana rawarsa. Za a yi zaɓen 'yan majalisu, majalisar dokoki, sai ce a ɗaga, domin aka yi ba zai ci ba. Ariel Sharon yake so taimaka mishi ta hanyar janye sojoji, shi kuma ya amfani da wannan ya yi kamfen, ya ce to kun ga ba dan mun zauna mun tattauna ba, duk da cewa fa su Falastinawa suna cewa babu ruwanmu da janyewa Ariel Sharon tunda ba bisa tattaunawa aka yi ta ba, wa hadiyatul janib ce. To amma duk da haka kuma yanzu sun dawo sun karɓi wannan, domin shi wai ana sifanta shi Abbas da cewa mutum ne ya taqabbaru al'amr al-waqi, kawai abu in ya riga ya faru zai ce to ya riga ya faru, sai mu saduda mu saranda mu karɓe shi a haka. To shi ana siffanta shi da cewa yana da wannan halin, don haka tun da yawan sun janye din mu karɓa a haka. Har ma suna yi wa Yahudawa 'yan kaka gida alkawari da Isra'ila da duniya da Amerika da ƙasashen Turai, suna masa alkawarin cewa insha Allahu za a janye 'yan kaka gida, ba za mu taɓa bari 'yan ƙunar baƙin wake ko 'yan tirjiya su kai musu hare-hare ba, za mu ba su kariya har su fita cikin lumana, cikin aminci, cikin kwanciyar hankali. Yana ba da wannan alkawarin. Shi ne yake so ya yi amfani da wannan, wataƙila ko ya yi amfani da shi wajen kamfen in aka zo zaɓe nan gaba ya samu wasu kujeru a majalisar dokoki. Mutanen Falasɗin musamman samarinsu suna ganewa, suna komawa ga Allah, suna fahimtar cewa duk abin da ma ukhidha bi quwwa la yustarabbu illa bi quwwa. Duk abin da ƙarfi aka yi amfani da shi aka karɓe shi, to fa sai ƙarfin da zai karɓo shi. Zama akan kujera, lalama, murmushi, dariya, miƙa hannu a gaisa, wannan ba zai sa a karɓo abin da aka karɓe shi da ƙarfi ba. Isra'ila sun shiga yaƙi, sun yi asarar dukiyoyinsu, sojojinsu, makamansu, babu yadda za a yi su janye. Isra'ila suna da aƙida ta cewa ƙasarsu ce, ƙasar kakanninsu ce, ƙasar iyayensu ce, ba za su taɓa janyewa su miƙa haka kawai don kun zauna akan tebur an ba ku lemo, kun sha, kun yi dariya, kun yi tafi, an shigar da ku White House ba. Wannan ba zai sa su ba ku ba. Amerika ba a shirye take ba ta matsa wa Isra'ila akan wani haƙƙi na Falastinawa ya fito. Falastinawa, Isra'ila ba a shirye take ba ta saurari kowa, kuma tana ganin yadda yanzu duniyar ake ta ƙara ba wa Yahudawa kariya fiye da da. Har ma wasu ƙasashe ana ta kafa dokoki na cewa duk wani wanda aka ji yana magana mummuna ta nuna kiyayya, ta nuna gaba da za ta sa ƙiƙi juna tsakanin mutane jinsi da jinsi, ko kuma ta sa ƙiƙi juna tsakanin wanda yake da Yahudu da wanda ba Yahudu ba, to dan ta'adda ne, za a ba masa doka irin hukunci irin wanda ake wa dan ta'adda. Ƙasashe suna ta kafa irin waɗannan dokoki kamar ƙasar Birtaniya wanda ake ga ƙasa ce a cikin ƙasar Turai, tana da cikin ƙasar da ta fi kowace nuna dimokuraɗiyya, nuna yancin mutum, nuna mutum yana da albarkacin bakinsa. Yanzu an fara tsoke wannan albarkacin, an fara ƙoƙarin keta shi, an fara ƙoƙarin sawa musulmi katanga tsakaninsu da faɗar abin da ya dace su faɗa. To Yahudawa suna ƙara ganin a irin duniya yadda take ƙara ba su goyon baya, suna ganin yadda Larabawa suke ta ƙara gaggawa, suna rugawa a guje a kan su rungume su, su mai da su abokai. Saboda haka ba a shirye suke ba na su janye daga wani yanki daga cikin yankunan Larabawa da suka mamaye a faɗan da aka yi, la faɗan da aka yi na farko ko kuma faɗa ma da aka yi na ƙarshe ɗin na 1967 ko 68, ba za su yarda su janye ba. Mu a wajenmu musulmi masu aƙida waɗanda suke kallon abubuwan da suke zuwa su komo na siyasar duniya Da madibi na addinin musulunci, madibi na Alkur'ani da sunna, mu muna hango abin ba ta yadda 'yan siyasa suke kallonsa ba. Mu ba ma kallonsa a matsayin wani abu ne wanda za a zo a tattauna, a yi dariya, a yi murmushi, a sha lemo, shikenan abubuwa su warware ba. Ba ma ganin cewa irin su Abbas Mahmud Abu Mazin, irin su Ahmad Kure, wanda suke saida wa Yahudawa tubalin da suke yi gidajen 'yan kama guri zauna da su, irin su su ne za su karɓo Kudus. Mun san akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake cewa alkiyama ba za ta tashi ba har sai musulmi sun yaƙi Yahudawa, har sai an waye gari dutse yana cewa musulmi ya hajar, ha yaqulu al-hajar ya muslim hadha yahudiyyun wara'i ta'ala faqtulhu. Dukkan wata halitta za ta ba da support ga musulmi, hatta waɗannan halittu da ake gani ba masu rai a jikinsu ba ko ba masu motsi ba, illa shajarar gharqad, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi togaciya. To mun imani cewa wannan zai ci gaba. Annabi Isa alaihi salam zai sauko, zai yaki waɗannan ƴan ta'adda na duniya, Mahadi zai zo zai yaƙe su. Mu mun yarda cewa ta hanyar addini ne, ta hanyar jihadi ne, ta hanyar ɗaga tutar la ilaha illallah ne za a karɓo waɗannan gurare da duk aka mamaye, amma ba ta hanyar siyasa ta yanzu ba, ta hanyar tattaunawa ba. Janyewa da Gaza baya nuna komai a wajen musulmi, duk da cewa mun san ba janyewa ba ce ta fi sabilillahi. Na farko muna tunanin akwai wani plan da shi Ariel Sharon yake, sannan kuma mun san akwai matsuwa da aka yi, akwai wahalhalu da aka sha, kuma wannan take nuna cewa in aka ci gaba da gwagwagwa, aka ci gaba da gwagwarmaya, duk irin asarar rayukan da za a yi, to nasara tana tare da waɗanda suka tsaya tare da Allah Maɗaukakin sarki. Wala yansuranna Allahu man yansuru, wanda duk zai tsaya ya taimaka wa addinin Allah, to Allah Maɗaukakin sarki zai taimaka masa. Wannan shi ne irin kallon da muke yi wa fitar Yahudawa daga zirin Gaza. Ba ma ɗaukanta a matsayin wata nasara ce an gama komai, muna ɗaukanta wani somin taɓi ne, muna ɗaukanta wata hanya ce da take nuna mana hanyar muƙawama, hanyar turjiya ita ce za ta ba mu nasara, sawa'un a Falasɗin ko a Iraki ko a Chechnya ko a Kashmir ko a Philippines ko a Afghanistan ko a dukkan wani guri da ake rikici tsakanin musulmi waɗanda aka zo aka zalunta, aka biyo su har gida, aka ƙwace gidansu, aka kawo ɓarawo ya zauna a gidajensu, aka maida su can cikin wani ɗaki aka kulle, aka ce kuma wanda ya magana shine ɗan ta'adda, wanda ya ƙoƙarin faɗar abin da ya yi ƙoƙarin faɗar an cuce shi ko an zalunce shi shine ɗan ta'adda. Mun yi imani da cewa turjiya da gwagwarmaya da irin waɗannan ɓarayi da irin wannan 'yan fashi da irin wannan 'yan ta'adda na duniya shine zai sa musulmi su samu haƙƙinsu. Kuma haka ɗin yana tabbata kamar yadda muke gani a Iraki, kamar yadda muke gani a Afghanistan, kamar yadda muke jin labari a Kashmir da Chechnya. In Allah Maɗaukakin sarki ya so al'ummar musulmi da alkhairi, zai dawo da zukatan samarinta zuwa ga riƙon addini, zai dawo da zukatan al'umma zuwa ga koma ga littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wannan shine tunaninmu, wannan shine hangenmu, wannan shine fashin bakin da za mu yi wa wannan janyewa daga zirin Gaza. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Malam Muhammad Sani Umar, Allah saka alkhairi. Ina kyautar can a tsawon awa 1 da minti 5 sun da malam yayi yana magana, mun fahimci muhimman saƙo da ke cikin wannan lacca. Mun fahimci cewa zirin Gaza ɓangare ne ko yanki ne daga cikin ƙasar Filistin, wanda yake kuma yanki ne ɗan ƙanƙani wanda Isra'ila ta yi masa ƙawanya, ta rabe shi daga ɓangaren da malam ya bayana da bayani wanda ke kira Ad-Daffatul Gharbiyya. Kuma mun fahimci cewa manyan manufofi da Isra'ila take so ta cimma wajen janyewar ba wajen janyewa ce ta hakika ba, domin dukkan mutanen da suka mamaye wuri na al'ummar musulmi, wato babban wuri, sai suka kasa shi gida 100, sai suka janye daga yanki 5, 99 yana hannunsu. To ai kaga wannan babu wani abin da aka yi maka. Kai ne mutum ya ƙwace naira 1000 a hannunka, sai ya bar maka naira 50 kadai, ya riƙe 950. Kaga babu abin da ya maka. Saboda haka bai kai abin da za ka yi masa tafi cewa ya dawo min da haƙƙina ba.
Sannan kuma mun ji irin yadda bayan sun janye daga wuraren, hatta unguwannin da suka gina ɗin nan sai da suka je suka riƙa rusa su, da katafila suke zuwa suke rusawa, rijiyoyi wanda suka yi na ruwa suka lalata su, suka zuba guba a cikinsu, sannan suka mayar da wani faɗin ƙasa mai faɗi wuri na zuwa a juye dagwalo na masana'antu na nukiliya, irin waɗanda duk inda aka je aka binne irin waɗannan ababen, na farko suka lalata ƙasar wajen ta yadda ba za a amfane ta wajen noma, sannan kuma sukan gurɓata yanayi ta yadda iskan da mutum zai rinka shaƙa mai guba na iya haifar da ba ma kai da ka shaƙa ba, mace idan tana da juna biyu in ta shaƙa jaririn da za a haifa ya zanto cewa yana da munin halitta. To kaga wannan babu wani abu wato na a zo a ganin za a ce Isra'ilawa sun yi wa Filistinawa. Sannan kuma mun fahimci yadda hakan wato idan kun lura daga dukkan mai bin kafofin watsa labarai, wato Isra'ila ta ci nasarar yaya tashi da kuzuruta abin ta hanyar kafofin watsa labarai, ko a CNN ko a BBC, ka hatta kafofin watsa labarai na ƙasar Larabawa muhimman cikin su irin su Al Jazeera da Al Arabiya, shine abin da ake fara ambato a kanun labarai na farko, a nuno gashi nan gurin suna janyewa, wanda kururuwar da Isra'ila ta baiwa abin ta kafar watsa labarai ta ci nasara domin ta yaɗawa duniya abin da take son duniya ta fahimta, ta fito a matsayin cewa ita mai son wato ainihin zaman lafiya ce, wanda hakikanin gaskiya ba haka ba ne ba. Sannan kuma kamar yadda wani ya bayani, don kun lura daga cikin manyan bukatun da Isra'ila take, Falastina suke zuwa tare da Yahudawa da shi, na farko dai a ba su dama su kafa ƙasa ta Isra'ila a ta Falastin, sannan wannan ƙasar capital ɗinta ya zanto birnin Kudus. Isra'ila ba ta yarda da wannan ba. Isra'ila sai take ta ƙwace Kudus ɗin ma ta zanto ba ta musulmi ba gaba ɗayan. To waɗancan mutane da aka janye su daga yankin Gaza gaba ɗayan su an daina, yanzu ana gina musu unguwanni a cikin Kudus. Hikimar haka shine ya za a yi a hauhawar da population na Yahudu a Kudus ta yadda zai fi na Falastinawa yawa, ta yadda kaga maganar ma a ce a sanya Kudus a ƙasa ta Falastini in ma an yi ƙasar nan gaba, to kaga maganar wannan ba ta taso ba, domin babu yadda za a yi ku ɗauka cewa za a ba ku garin da kuke da kaso 30 cikin 100 yayin da Yahudawa suna da kaso 70 a cikinsa, a ce wannan garin ya zama naku kuma shine capital ɗin ƙasar ku, zai zama wasa. To wannan yana daga cikin manyan manufofi, kuma kun lura da yadda Isra'ila take amfani da masu addininta don cimma manufarta ta siyasa, don su sukan haɗa siyasar ne da addini a haɗin juna, ba kamar irin yadda yau musulmi suke ware addinin daban shi kuma ita kuma siyasar daban ba. Wato shine addinin ma ya zama abin kyama ba abin da ake bashi muhimmanci ba, amma su Isra'ilawa masu addinin cikin su suka fi kowa muhimmanci a cikin su. Tsadajjan ba Isra'ila shine wanda yake riko da addini, yake bin koyarwar at-taura irin tasu at-taura din sau da kafa. Wannan ina ga yana daga cikin muhimmin sako da ya kamata a ce mun fahimta a cikin wannan lacca da dan uwa Malam Muhammad Sani Umar ya mana, Allah saka masa alkhairi. Sannan kuma mun ga yadda wato ainihin yan gwagwarmaya suka zanto su ne gatan Falastinawa gaba ɗaya. Duk wata gwagwarmaya da za a tsare ta addini a cikin ta to ba za a taɓa cin nasara ba. Mutum zai ɓata shekarunsa ne, kowane irin adireshi zai daga neman yancin talakawa, neman yancin mata, neman yancin maza, neman yancin yan ƙauye, neman yancin waye, matuƙar ba da tutar addini ya to aikin banza yake ko ba zai taɓa cin nasara ba. Ka duba yadda Yasir Arafat yake ta yawo da rigar kaki iri ɗaya sama da shekara 30, rawanin iri ɗaya, kaki iri ɗaya, amma kuma tun da ba dan addini yake ba zan to a ƙarshe waɗanda duk yawa wannan hidimar su aka sa masa guba suka yi fagunan ɗin suka kashe shi, kuma suka kawo wanda suke so ya zama halifansa wanda zai ci gaba daga inda shi Yasir Arafat ya tsaya. Don haka hakikanin gaskiya wato riko da addini abu ne mai matuƙar muhimmanci, kuma ya kamata musulmai mu zanto a waye duk lokacin da wani abu zai faru a duniya mai masa fashin baki mu kalle shi ta madubi na addini, ba madubi na tsantsar siyasa wanda idan wani ɗan siyasa ya zo kila shi abin da zai kalla da fashin bakin da zai daban da irin wanda Malam Muhammad Sani Umar wato ainihin yayi mana. Sannan kuma abu na ƙarshe shine wato duk irin yadda mutane suke da rauni ta fuskar wani makamashi a duniyance, to matuƙar suna riƙe da Allah subhanahu wa ta'ala, to Allah zai maye musu gurbin wato abin da suka rasa na makamin fili, sai ya maye musu shi da makami na imani da makami na takawa, sai ga wannan din ya sa wato yayi tasiri. Don hakikanin gaskiya abin da Ariel Sharon yake kallo, kuɗaɗen da yake kashewa na gadin Yahudawa 'yan kamari zauna a yankin Gaza, wato ya kai a riƙe wata ƙasa mai zaman kanta, ba waɗansu unguwanni kawai na waɗansu 'yan kamari zauna ba.
Kuɗaɗe ta fuskar tsaro da ake kashewa. Sannan kuma bincike ya nuna dukkan sojan Isra'ila da aka tura shi yankin Gaza gadi, yawanci yakan sami wato wani irin kulli na zuci saboda yawan tsoro da fargaba da tashin hankali, sukan samu cutuka na hauhawar jini. Akwai ma wanda suke kashe kansu don ganin yake kullum duk wanda zai ci karo da shi akan titi kamar yana da belt na bam wanda kawai zai kama shi rungume shi bam ɗin ya tashi da su gaba ɗaya. Don matsalar shi ne idan kana faɗa da mutumin da baya jin tsoron mutuwa ya gama da kai. Shi da Yahudi dama ya fi kowa son rayuwa, wala tajidannahum ahram musan nasi ala hayati, wato zaka same su suka fi kowa tsananin son rayuwa, kwaɗayin rayuwa. Su kuma waɗancan 'yan Falasɗin su ba rayuwar suke so ba, su kawai matsalar su ba wai a mutu bace ba, matsalar kawai ya mutu shi kadai. Amma mutukar zai dan samu ɗan Yahudawa su tafi, to shi ya yarda a yanzu ɗan ma a mutu kar a ƙara wani minti 5 a kai. To wannan kaga akwai tsada mai yawa wajen kuɗi da ake kashewa na gadin Yahudawa 'yan kabori zauna, wanda Isra'ila take ganin hasarar da take yi ta ɗara ribar da ake so a samu a wajen. Da haka ba za a canza salo a janye su kuma a cima wata siyasa ta duniya, amma kuma an ce rayukansu daga tsaka mai wuyar da Falastinawa 'yan gwagwarmaya suka saka su, wanda an kasa gadin su. Sannan an nuna wa duniya kamar Sharon wani mutum ne mai son zama lafiya, ba mamaki kila nan gaba zo a bashi wato kyauta ta Nobel na zama lafiya, ba mamaki a yi wannan nan gaba. Karamin aikin ba ƙaramin aikin America ba ne ta shirya wannan wasan kwaikwayon, kaga an zo an ce Sharon an bashi wannan nan gaba. Mala Allah saka da alkhairi. Akwai tambayoyi da kuka yi masu ɗumbin yawa. An ci nasara kan cewa wato ka iya cewa idan akwai tambaya 10, 7 duk suna da alaka da abin da malai ke tattaunawa akai. Kila guda uku ne wanda ba su da alaka. Akwai wanda suka rubuto duk da kashe din ne suka rubuto tambayoyin da ba su da alaka da wannan. Ana maganar wannan wani na tambaya cewa me hukuncin maita, akwai maita a musulunci ko babu? Da dai malam zai fassara maka ce to Ariel Sharon dai maye ne. To wannan kuma amma in ba haka ba za ka in dai ba wannan fassarar za mu maka ba, ka gani baka fahimci ma kawai yake so mu ce. Wani kuma ya rubuto yana cewa me yasa ku malaman sunna ba ku rubuta ɗaliban ku tazkiya? Ni dai na san ni dai in dai mu aka ɗauka a matsayin malaman sunna, na rubuta tazkiya ga ɗalibai sun fi 100 a cikin shekaru 10 ɗin nan da na dawo bayan na dawo daga karatu, wallahi na rubuta tazkiya ta fi 100 ga ɗalibai. To kuma dan kai kaɗai ba rubuta maka ba, kila ban san ka ba ne, dan haka ba rubuta maka ba. Kaga ko ba zan yi ƙarya ba in ce na san ka bayan ban san ka ba. Malam za mu karanta tambayoyi kamar haka ɗaya bayan ɗaya, amma kafin mu karanta za a kira sallah ta yadda lokacin karanta din ya zanto shine ranar lokacin da za a bari na tayar da sallah. Muna riƙe da adadin mintunan da muka yanzu haka mun yi awa 1, wato ainihin da minti 10, wato kenan zuwa 15 za a samu ansa tambaya ta minti 15, ya zanto awa 1:30 daidai insha Allah. A kira sallah. Mai tambayar farko ke cewa menene dangantakar da ke tsakanin Amerika da Isra'ila?
To, kusan duk wanda yake bibiyar abin da yake kaiwa ya komo a yanzu a duniya ya san dangantaka mai ƙarfi tsakanin Amerikawa a matsayin gwamnati da kuma Isra'ila a matsayin ƙasa ta Isra'ila. Alaƙa ce wacce ke mai ƙarfi tun daga siyasar Amerika, wacce Yahudawa, lobby na Yahudawa da yake a Amerika, waɗanda su suke riƙe da technology, suke riƙe da arziki na Amerika, saboda su suke riƙe da siyasa ta Amerika. Duk wani ɗan takara in yana so ya samu cin zaɓe har ya shiga White House, dole sai ya bi ta hannun wannan lobby na Yahudawa, 'yan Suhuniya, 'yan Zionist, sai ya bi ta hannunsu, sai ya yi amfani da kuɗin da za su kashe masa sannan ya ci zaɓe. Riƙe siyasar Amerika da suka yi yasa su suke juya siyasar Amerika. Babu yadda za a yi wani shugaba na Amerika ya ce zai yi siyasa ya gudanar da Amerika, a musamman siyasa ta waje ba ta cikin gida ba, ba tare da bin tsare-tsaren da su waɗannan lobe na Yahudawa suke so ba. Yahudawa nan kuma duk inda suke alaƙa su ɗaya, Yahudun Amerika da Yahudun Ingila da na Germany da Yahudun Ethiopia da Yahudun Yaman, dukkaninsu alaƙar su guda ɗaya. Yadda Yahudun Isra'ila da yake cikin Tel Aviv yake jin yana son kafuwar daular Isra'ila, yana son murƙushe daular Larabawa, haka nan Yahudun Yaman yake ji, haka nan Yahudun Amerika yake ji, haka nan Yahudun Germany yake ji, haka nan Yahudu na ko'ina na duniya irin wannan filin din yake da shi. Saboda haka idan za ka zo ka zauna a cikin Tel Aviv, Ka yi haƙuri da dukkan tashe-tashen hankali na 'yan ƙunar baƙin wake da za ka gani, to an sauke maka haraji. Idan kana waje, ƙasashen waje, baka dawo cikin Falastinu an mutu da kai ba, baka dawo cikin Isra'ila an mutu da kai ba, to za ka dinga biyan haraji. Don haka wani ya zo yana Isra'ila, sai ya yi hijira da bala'i ya bala'i, sai koma Amerika. Suka haɗu da abokinsa, ya ce, "Ah, wane, ya kuma ka dawo ana can kuma ana bala'i, ba za ka haƙura ka zauna ba?" Ya ce, "Kai koma can, kuɗin ne in dinga aika maka, ni riƙe kuɗin ka, kai koma in dinga aika maka kuɗin." To saboda haka Yahudawan waɗannan da suke cikin Amerika, waɗanda su suka makare wuyan siyasar Amerika, su ne suke juya siyasar Amerika. Dole ne siyasar Amerika ta yadda suke so. Duk wani shugaba da za a zo dole ne ya bi yadda Isra'ila take so. Shi yasa Amerika ba ta iya tsawa ga ƙasar Isra'ila ko ta yi mata ta harare ta ko ta kyare ta ba.
Kuma wani ɗan ƙarin bayani, bayan kammala yaƙin duniya a shekarar 1945, Yahudun da ke Amerika abu guda uku suka sa a gaba wanda da shi ne suka riƙe makogaran Amerika, sai abin da suke so ake yi. Abu na farko economy, abu na biyu media, abu na uku academy. A yau ba a gobe ba, mashahuran jami'o'in Amerika ba za a ɗauki wani ɗan Amerika ɗaya ba sai an ware kwata na Isra'ila. Shi yasa dukkan wata kimiyya sabuwa da Amerika za ta samu, 100% Isra'ila tana da wannan kimiyyar automatically, ko ka sani ko baka sani ba. Domin cikin ɗalibai da suka fi kowa ƙwaƙwalwa da za a ware su a waɗansu jami'o'i don kulawa ta musamman, za ka samu dole akwai ɗan Isra'ila a ciki. Kafofin watsa labarai ko gaba ɗaya a hannun Isra'ila su. Saboda haka koya ka so ka yi karo da manufar Isra'iliyanci ko Yahudanci, za su yi amfani da su su ɓata ka. Irin yadda kuga suka ƙirƙiro, suka ƙago ko suka kuzuzuta rikicin abin nan Bill Clinton tsakanin shi da Monica Lewinsky. Wannan Isra'ila dan ɓatawa rai aka yi masa wannan, a nuna masa fa idan an ga dama within 24 hours za a iya destroying din gaba ɗaya rayuwarsa, a ɓata rayuwarsa ta tarihi, ya zanto baya da abin da wuce a baya, baya da kuma political future a nan gaba, ko shi ko fatin. Wannan sharrin Isra'ila kenan. Da haka take riƙe da makogaran America, sa abin da take za a yi. A yau kuma idan America ta kirkiro wani sabon makami, dole ne America tana da kaso a cikin wannan sabon makamin. A Isra'ila kai, idan Isra'ila tana da kaso cikin wannan wato sabon makamin da Isra'ila za ta kirkiro. Saboda haka da wannan shine a ƙarin bayani akan abin da malai faɗa. Wannan yake cewa me alaƙa da ke tsakanin Isra'ila da Ethiopia, dan ya ga cikin sojojin Isra'ila wani lokaci sai ga bakaken fata wanda kuma asalin sa Ethiopia ne.
To ai kamar yadda cikin bayani na nake cewa Yahudin Ethiopia, akwai Yahudawa da suke can, kuma bayan an ba wa Falastinawa guri, a ba Yahudawa guri a Falastin su kafa ƙasarsu, sun ta ƙoƙarin kawo waɗanda su dawo da waɗanda suka yi hijira na ko ina ne, sai a je a dawo da su. Saboda haka akwai Yahudawa da suke Ethiopia an dawo da su, akwai su a Morocco an mayar da su Isra'ila, akwai wasu a Rasha, a ko tarayyar Soviet, akwai a Yaman. Duk dai inda aka samu wani dandazo na Yahudawa wanda yake so, to jirgi yana nan available, za a dawo da shi, a bashi gida, a samu masa aiki. Saboda haka kake ganin waɗannan baƙaƙe. To a waɗannan baƙaƙe fa ba su da wani mutunci a cikin society na Isra'ila. Wato yana daga cikin abubuwan da suke nuna cewa Isra'ila, inda a ce Larabawa sun dage, da yanzu ta kau daga bayan ƙasa, da yanzu babu ita, saboda wani society ne da babu wani abu guda ɗaya da zai ɗinke su. Wannan daga Afirka yake, saboda haka ya rena, an rena shi. Wannan daga tarayyar Soviet yake, wannan daga Germany yake, yana ga su ne asalin Turawa, duk wani bature bawan su ne. Wannan daga guri kaza yake, wannan kuma Balarabe ne, ko kuma in ce da ƙasar Laraba yake. Don haka duk kowanne yana jin yana da wani irin ɗabi'u da wasu sifa wanda ya sha bamban da wancan. Shi yasa lokacin da aka yi irin karɓar jini din na Isra'ila, aka tattara jini akan za a taimaka da shi ga masu buƙata. Lokacin da baƙaƙen suka je, kin iban nasu aka yi, aka ce suna da AIDS, suka yi ta zanga-zanga. To shi yasa kake ganin su a cikin sojoji.
Wannan yake cewa masallacin Qudus me ya matsayinsa a cikin musulunci?
Shine masallaci na uku a matsayi, a bayan masallacin Makka sai kuma masallacin Madina. To a matsayi, a falala, sai masallacin Qudus. Shine masallacin da Allah madaukakin sarki yayi Isra'i da manzansa daga Masjidil Haram, subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-Masjidil Haram ila al-Masjidil Aqsa. Shine Masjidil Aqsa din. Fallarsa tana da yawa, wannan a taƙaice ke.
Shine kuma masallaci na biyu a tarihi a duniya, tunda bayan Ka'aba shine gini na biyu da aka yi na masallaci. Aka tambaye manzo Allah shekaru da ke tsakanin su ce shekaru 40. Kaga dai musulmai suna da haƙƙi kenan a cikin sa. Masallaci ne wanda yake da dangantaka da musulunci. Wannan kuma yake cewa abin da yake so ya sani alaka da ke tsakanin mai ke faruwa a Iraki da abin da ke faruwa a Palestine. Shin waɗannan rikice-rikice suna da alaka da juna ko kuma kowanne cin gashin kansa yake?
To, alaƙa su ba ta wuce wato su shi kansa yaƙin da Bush yake yi a Iraki akwai bawa Isra'ila kariya ba. Wato babban manufar Bush bayan magana fetur da ake yi, kusan magana fetur ma ai a matsayi na biyu take. A dai ɗaukar wai fetur shi ya kawo turan Amerika abin nan yankin Gulf. Ai fetur ɗin nan su suke sarrafa kasuwar duniya ɗin. In suka matsa fetur ɗin ya yi arha, in suka yi sassauci fetur ya tsada. Saboda haka suna da hannu a cikin harkar fetur, kamfanonin su suke haƙo da man fetur ɗin nan, duk kamfanonin na Amerika da Turai. Saboda haka fetur ba wani barazana da yake ciki, yana hannun su. Abinda babban abin da ya kawo yaƙin Iraki shine ƙoƙarin bawa Isra'ila kariya, tunda Saddam bayan ya gama yaƙi da Iran da irin makaman da aka wadata shi da su, aka masa guzurin su, yayin yaƙin daga ƙarshe ya ga cewa yaƙin duk ba shi da wata nasara, tunda ba yaƙi ne na fi sabilillahi ba, shi ba dan Allah yake yi ba, Amerika ce take ingiza mai kan turuwa, ya ce to ya daina, yayi sulhu da Iran. To ka daina, makaman fa da muka baka zai zama barazana kuma ga Isra'ila waɗanda suke kuke yanki ɗaya, domin kai ɗin nan balarabe ne, saboda haka har koyaushe ana tunanin wannan tsumi na Laraba ya motsa a jikinka, ka jefa wani makami cikin Tel Aviv. Saboda haka dole ne a raba ka da waɗannan makamin. Duk shi ne yasa aka kirkiro waɗannan abubuwa da aka yi ta har ya kai ga aukawa Iraki. Bayan shi Saddam duk ya sadu da duk abin da aka ce yayi yayi, to amma dai ana ganin a kau da shi yanzu ya gama aikinsa, don daman su tsaye su kenan. Duk wahala da mutum zai sha ya hidima, ran da suka kula cewa duk ɗinsa yanzu ya zo ya yi expire, to shikenan za su watsar da shi, su wance kali da shi, su kawo wani sa a gurinsa, shi ma kuma wannan lokacin sai za a yadda shi. Mu duba na Mauritania ɗin nan, duk irin aiki da yake yi na ya daɗaɗa Amerika, ya daɗaɗa Isra'ila, ya je ya rungumi Isra'ila saboda 'yan kuɗi da aka yi masa abin nan Albright ta yi masa alkawarin Amerika za ta bashi, aka yi masa alkawarin za a kula da ƙasarsa, a yi masa gine-gine saboda talauci yana cin su da yawa, za a yi masa gine-gine, harkar noma za ta bunƙasa idan ya koma suka haɗa kai da Isra'ila. Ƙarshe babu abin da aka yi masa bayan ya dawo da alaƙar, ya ɓata da 'yan ƙasarsa, ya kakkashe wasu saboda wannan, ya ɗaɗɗaura malamai, babu abin da aka yi masa sai wata asibiti da aka gina ta masu ciwon kensa, ita ma ba a buɗe ta ba, duk ta lalace, ƙofofinta duk sun ɓaɓɓalle, ita ce kawai ya samu. Ƙarshe yanzu da aka zo aka fantakalar da shi, aka watsar da shi, ya rasa ba zai karɓe shi. Yayi nan su ce za su karɓe shi ba, ya tafi Niger, daga Niger ya tafi Gambia, ya tafi Senegal, ya tafi ina ne, yanzu an ce ko zai tafi Qatar ne, To saboda haka sun yi watsi, sun yi shiru kamar ba shi yake wa aiki, wani wa mutu sai su siko duk kuɗin da ya tara Faransa ya kai, su suka cinye kuɗin, sai dai ya je su ƴan masa ya shi da iyalansa su ci.
Ya je Qatar.
Ya zama ya kwashe kuɗin ƙasar gaba ɗaya, da aka ga cewa yanzu ya zo ƙarshe, ya rasa duk duniya, aka rasa, ya rasa inda zaya. Morocco ita ce ta ɗan bashi dama, ita ma ya shigo kamar yadda kowane mutum yake shigowa Morocco, ya je kama hotel, a hotel ya mutu. Saboda haka su abu ne mai sauƙi dan ka musu aiki yau suka ga ka ƙare ba za ka yi amfani ba, su watsar da kai kamar ba a yi ka a duniya ba.
Wannan ke cewa su ne yasa Falastinawa ba sa samun shugabanni yan kishi din?
To ai kakka manta dai yanzu duniyar musulmi gaba ɗaya shugabannin su ba su suke zaɓa su ba, kai kake zaɓa shugaban da kake so ba, wasu ne suke zaɓa maka shugaba. Shi yasa wasu ke cewa ba election ake ba, selection ake yi. Haka wasu ne suke zaɓa maka shugaban. Ai yanzu kun yi rigima akan ga wanda kuke so, shi ɗin ya ci ba shi ya ci ba, wanda kuka ce ba ku so ɗin shi ya ci. Saboda haka kafin a zo ma a yi zaɓe an gama rubuta waye zai ci waye ba zai ci ba, waye za a sa a wannan position, waye ba za a sa ba. Saboda kai kawai ne za a amfani da kai a yi hayaniya, a ɓata lokaci, a ɓata takardu, a ɓata kuɗi, a ɓata energy, wani lokaci ma a asarar rayuka, a asarar dukiyoyi, a yi ƙone-ƙone, duk ko talaka ba ku wannan. Ƙarshe wanda zai ci ɗin shi zai ci. Da haka duk ƙasashen alamin Islami haka ne. Duk wani wanda kake ga yana sarauta a ƙasashen Larabawa ko a ƙasashen musulmi wanda ba Larabawa ba, za ka samu ba su musulmin ne suka ce ka cancanta ka zama mana shugaba ba, kuma kowa aka ɗora ya riƙe kenan.
Sai ba ta gani, sai dai duk bala'in da za a yi, in duk za a mutu saboda shi ya riƙe kujerar, zai yarda a mutu, shi ya ci gaba da zama a kujerar. Wanda zai shekara 26 da 7 yana mulki, ƙarshe ya zo ya ce to shi yanzu zai sauka, ana tafa masa waya a biki.
Wannan ke cewa, malam, da Allah gaske ne akwai tarihin alaƙa tsakanin ƙungiyar Hamas da kuma Hezbollah na Lebanon? Wa har akwai wani taro da aka yi da babban sakatare general na Hezbollah, wato Hassan Nasrallah, da waɗansu 'yan Hamas?
Abinda kowa ya sani ne cewa rikicin da yake tsakanin Falasɗina da Isra'ila, ba a taɓa samun wasu makamai a ce 'yan Hezbollah ne suka aiko da su zuwa ga Falasɗinawa. Falasɗinawa kusan ba su da wani taimako da suke samu daga Hezbollah. Hezbollah a kudancin Lebanon ba suna rikici ba ne saboda Kudus, ba suna rikici ba ne saboda Falasɗinawa, ba suna rikici ba ne saboda Bayahudu yayi, suna rikici ne saboda yankin Lebanon. Su kuma Kiristoci ne wanda suna da, su kuma 'yan Lebanon ne wanda suna da haƙƙi a cikin yankin Lebanon. Saboda haka rikici ne yadda 'yan ɗan Hezbollah zai yi, haka ne Kiristan Lebanon shi ma za a yi rikicin da shi, haka nan wanda ba Hezbollah ɗin ba shi ma za a yi rikicin da shi. Saboda haka rikici ne na maganar an mamaye musu yanki. Da aka janye, Isra'ila ta janye daga kudancin Lebanon, mazari'u Shaba'a da suka rage wanda ake cewa na Siriya ne, Siriya ta ake amfani da 'yan Hezbollah din akan cewa su ci gaba da